Subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Muna godiya da lokuta da kuke ba mu ku saurare mu a wannan channel namu Alwahada African TV. Allah ya saka muku da alheri. Maudu'inmu na yau har ila yau dai matsalan haihuwa ne. Don kamar yadda muka faɗa ne tun kwanakin baya, abin da ya shafi haihuwa muka ce za mu yi dogon bayani sai ya zama ma kullum shi kawai muke darasi. To amma kuma da kyau a faɗakar da al'umma domin rashin haihuwa yakan kai ga ma kashe aure, ko mijin ya ce ya saki matan, ko matan ta yi tsammanin mijin ne, musamman ma idan Allah ya ƙaddara shi mijin matan shi guda ɗaya ne. To akwai wani mushkila wanda yake da nasaba da rashin haihuwa, shine mace ta ɗauki ciki, don za a samu wata za ta ɗauki cikin. Ta ɗauki cikin amma kuma daga baya sai cikin ya zo ya zube. To me ke kawo haka? Abin da ke kawo wannan shine samun mushkila, wato samun kumburi a cikin mahaifanta. Domin akwai mata da suke da wani kumburi a cikin mahaifansu kamar maruru, amma ba daji ba ne. So akwai bambanci akan kansa na mahaifa da kumburi na mahaifa. To kumburin mahaifa ne ke sa mace ko dai ta ƙi haihuwa gaba ɗaya, ko kuma za ta samu cikin, cikin ya zo ya zube. Duk da cewa akwai wasu dalilai da ke kawo haka, kamar raunin mahaifa ɗin, ko kuma ainihin abin da ya kewaye mahaifan bai da ƙarfi sosai, shi ma yakan haifar da wannan. To amma dai bari mu ɗauki guda ɗaya, domin shi ma yana da agrad, yana da abubuwa da dama mu yi bayani a kansa. Daga cikin abubuwan da ke nuna cewa mace tana da kumburi a mahaifanta shine al'adanta zai rinƙa zuwa da yawa. Maimakon ya zo mata a cikin al'ada yanda aka sani, sai ga al'adan yana zuwa da yawa. Idan mace ta samu kanta da wannan hali, to ya fi kamata ta fara tuntuɓar likitoci ƙwararru domin su ba ta shawara. Na biyu, tana al'ada kwana 3 ko 5, sai ga ya fara wucewa zuwa 7, 8, har ma ya kai 10. Wannan yana nuna wala Allah akwai mushkila kenan a mahaifanta na wannan kumburin mahaifa ɗin. Na huɗu shine wani lokaci za ga ta samu dogon lokaci ma bata gan al'adan ba. Wannan yana nuna cewa kila tana da wani kumburi a cikin mahaifanta. Na biyar, jininta zai rinƙa yawan tashi. Da haka hawan jini shi ma yana ɗaya daga cikin alamomin da ke nuna, domin wannan shi ma yakan haifar da hawan jini, shi wannan kumburin mahaifan. Sannan za ta yawaita yawan fitsari, yawan fitsari. Shi yasa wani lokaci ma idan aka ga mace tana in ta ɗauki ciki sai ta zubar, to akan so a je a auna fitsarinta, a auna jininta, a yi aune-aune dai da yawa. Saboda idan an auna fitsarin za a iya gane sugan da ke cikin fitsarin. Idan aka auna jinin za a iya gane sugan da ke cikin jinin. Za a iya gane shin wannan yawan fitsarin nata na ciwon suga ne, ko na ciwon sanyi ne, ko kuwa a'a na kumburin mahaifa ne. Sa'annan alama na gaba da ke nuna tana da wani abu a mahaifanta ya ɗan kumbura, idan ta zo yin bayan gida sai ta ji yana riƙewa, gaɓoɓinta suna riƙewa. Idan mace ta samu kanta da wannan alama, wannan alaman yana nuna wala Allah tana da kumburin mahaifa. Sannan za ta rinƙa jin bayanta, bayanta yana ciwo. Wannan shi ma dalili ne da ke nuna kumburin mahaifa, ko kuma wajen duddigenta shi ma yana yawan ciwo. Da.
Daga cikin alamomin da ke nuna tana da kumburin mahaifa, daga ƙasan cikinta haka za ta rinƙa jin yana mata zafi. Wani lokaci za ta can ƙasa ne ta wurin baya yake mata zafi. Wannan shi ma yana daga cikin alaman cewa tana da wani kumburi a mahaifanta. Wannan kumburi na mahaifa yakan kawo rashin haihuwa gaba ɗaya ko a daɗe ba a samu ciki ba. To wadda take da kumburin mahaifa wani lokaci za ta rinƙa jin gashi dai bata ci abinci ba, amma sai ta rinƙa jin kaman ta ci abinci. Sai ta ji kaman cikinta ya cika. Wannan duk alama ne da ke nuna akwai kumburin mahaifa. Idan mace ta samu kanta da waɗannan matsaloli, tabbas matsaloli ne da suke dangantaka da rashin haihuwa. Wata kuma tana iya samun cikin ya zube, wata kuma za ta samu cikin a haka. Sai dai wani lokaci za ga ana samun matsaloli da yawa idan an samu cikin. Babban maganin da za mu bayar kafin darasinmu na gaba shine a samu wannan ice da ake kira shajaratul maryam. Yana da 'ya'yan icen, za a niƙa ko a daka a rinƙa ɗan shan shi da shayi, yana taimaka ma mahaifa sosai. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Danna like, danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.